Alaikum yan uwa, suna na Shafa Gombe. Yau dai mun fito ne domin mu yi dubi game da abin da ya faru da jaruma Maryam. Ku biyo mu domin ku ji ra'ayoyin mutane iri-iri.
Dangane da abin da ya faru da Maryam Booth, ina ba ma kowanne musulmin duniya shawari, kai ba ma musulmi ba. A cikin Bible ko Ƙur'ani babu inda aka ce mutum ya ringa barin tsaraicinsa, da har wani zai samu daman ya ɗauki tsaraicinka ya yi amfani da shi wajen ya kunyata ka. So gaskiya ina ba wa mutane shawari ga baki ɗaya, wai da kai musulmi ne ko kai kirista ne, ya zamanto ka san me kake yi. Duk duniya babu wanda baya laifi, amma Allah gafurur rahim ne, Allah mai yin gafara ne. So ya kamata a ce duk abin da za ka yi ka ringa ɓoyewa. Abin da yake kuma na baɗini, Allah gafurur rahim ne, Allah zai iya gafarta mana. Ni a shawarin da nake bata da mu ga baki ɗaya, mu kasance masu tunani, masu nazari. Shi kuma wanda ya ƙoƙarin ya kunyata ta, ba ita ya kunyata ba, kansa ya kunyata, ko kuma kansu suka kunyata. Saboda an ce duk wanda ya rufa ma wani asiri, Allah zai rufa masa. To ni shawarin da nake bayarwa kenan, Allah kuma ya gafarta mana gaba ɗaya.
Me wani irin shawari zaka bayar game da abin da ya faru da jaruma Maryam Booth?
Eh, gaskiya abin Allah wadai ne da yadda na gani a Facebook, na gani an nuna nan ga hotonta, amma an dan sa light ba bai yi haske sosai ba. An nuna nan ga ta tsirara, nan kuma ga shi hotonta. Wannan aka ce idan mutum ya duba shafin na WhatsApp akwai maganganunta. To amma ni wannan ban duba ba, saboda wannan maganganun da zan gani ina gani za su ƙara ɓata min rai ne, za su sa ni baƙin ciki, saboda abin da nake so ne sai na gashi ana nuna shi a wani siga ta rashin kyau. Abun raina ya ɓaci sosai da na kalla hakan, saboda ban ji daɗi ba. Shi sa ma ban ci gaba da bibiyar wannan al'amuran ba, kawai na watsar da abun. Ina cikin jin kawai ɓacin rai ne da fargabar me zai faru da masana'antar mu zuwa gaba, saboda shi sana'ar fim mun ɗauke ta tamkar sana'a ne a arewacin Najeriya, saboda tana baiwa al'ummunmu ayyuka na yi, maza da mata, yara da manya. To kin ga idan aka ce haka yana faruwa, to harkar za ta zo ta buɗe a cikin jama'a, ta zo wannan ma suke sha'awa za su daina, masu kallo za su daina, saboda ba shi da amfani kallon, saboda ana yin ta ne saboda sana'a. Kuma bayan sana'a ana ba da shawarwari. Idan mutum ya kalla, akwai fim ɗin da idan ka kalla zai baka darussuka, zai koyar da kai abubuwa masu kyau da marasa kyau. To amma ta dalilin wannan zai sa masu kallon fim na Hausa idan suka kalli wannan abu za su ce wannan abubuwan da ake faɗa ma na ɓatanci, eh haka ne sosai, saboda gashi nan wata ta zo ta aikata haka. Kin ga zai sa ma a ƙara yi musu kuɗin goro, a ce ai dukkan su daman lalatattu ne. Ko kuma abin da ba ma so kenan mu ji yana faruwa. Muna so a ce kan mutane kowa su ɗauka cewa eh, sana'ar fim sana'a ce wacce ake neman halal, kowa kuma zai iya shiga cikinta saboda ya tsira da mutuncin kansa.
Alaikum yana da Allah, kana kallon Hausa fim?
Eh, ina kallon Hausa fim sosai.
To wani irin shawari zaka bayar game da abin da ya faru da jaruma Maryam?
To abu ne dai wanda mu gaskiya ba mu ji daɗin shi ba. Kuma shawarar da zan bayar shine a ɗau tsatsauran mataki a kan shi. Saboda wannan ba yi ba ne. Gwara a ɗau mataki sosai a kan shi, saboda idan ma akwai wasu masu tunanin za su aikata haka akan wata, su san da cewa ba za a bar su ba. Saboda wannan ba abun alkhairi ba ne yake yi. Ba abu mai kyau ba ne yayi. Mu ba mu ji daɗi ba ko kaɗan gaskiya.